Muraqabar da'a ba a kula dawa. Ka je ƙasashen Laraba yanzu da in ka cika sallah biyar a masallaci sai an kira ka an ce ya dai mun ji duk an kira sallah sai ka fita da asuba, yaya ko kai ma irhabi ne? Yanzu ba akwai ƙasashen a musulunci da wannan sallar biyar din in kana zuwanta to matsala ne kai, sai an tattauna. Yanzu za a kira ka a police station a zaunar da kai, to ya aka yi jiya an ce ka fita sallah da asuba, ka je azhar, ka je la'asar, ka je magariba, ka je isha'i, kuma ka ƙara fita asuba, ya dai? Sai ka ce wallahi tallahi kawai ni dai na rasa abin da zan yi, ban yi bacci ba da asuba, na yi juye-juye sai na ga an kira sallah, kawai ka in tsaya haka kawai na zo. To shikenan je ka. To barantana ma mutum 10 su haɗu su yi mutum. Ko mu mun je Sudan da a lokacin da in mutum 10 suka haɗu suka yi mitin sai an sa muku ido ni kuka yi. Duk inda kuke juyawa sai an duba. Su sun faɗa mana kafin su kafa gwamnati sanda ta kai mitin a haris suke yi daga Bacira zuwa Rijiyar Lemo. Ko za a ajiye mutane ne in motar ta taho daga Bacirawa, ‘yan kura, ‘yan kura, duk wanda ba nasu ba ne ba ta ɗauka, sai wani ya taho da ɗan shushayenarsa, ɗan kura sai a buɗe shiga, sai a zo a gaba sai a ɗauka. Kafin a zo Kurna Asaba an gama ɗaukan mutanen da za a yi mitin da su, sai a tattauna a mota. Da an zo an kura sai a ajiye su, sai wani ya shiga wannan titin, sai wani ya shiga nan, sai wani, sai su watse, an gama mitin an faɗa. Haka ba ake mitin na musulunci. Mu kawai musulunci ba muka samu arha, yasa duk muke wannan. Wallahi a ƙasashen Laraba baka isa ba, abinda zaka faɗa a huɗu ba sai an rubuta ma, in ka tsallake shi ka shiga uku. Dubu nawa ne yanzu? Kuma duk ƙasashen yanzu a Saudiya akwai sama da mutum 4,000 malamai a kurkuku. Baka isa ba. Barantana ka je Misir, barantana Dubai, barantana ma wannan sauran ƙasashen, ka isa? Kai kuna ji dai a Misira an kai malami ƙara dan me yake yawan cewa sallallahu alaihi wa sallam, duk magana sai yayi salatin annabi. Aka zaunar da shi, me yasa kake yi? Me yasa kake cewa sallallahu alaihi wa sallam? Ka cika salati ne da yawa. Aka kai shi ƙara. Kuma aka yi abin da zaka faɗa a huɗu ba sai an rubuta ma, in ka tsallake shi ka shiga uku. Dubu nawa ne yanzu? Kuma duk ƙasashen yanzu a Saudiya akwai sama da mutum 4,000 malamai a kurkuku. Baka isa ba. Barantana ka je Misir, barantana Dubai, barantana ma wannan sauran ƙasashen, ka isa? Kai kuna ji dai a Misira an kai malami ƙara dan me yake yawan cewa sallallahu alaihi wa sallam, duk magana sai yayi salatin annabi. Aka zaunar da shi, me yasa kake yi? Me yasa kake cewa sallallahu alaihi wa sallam? Ka cika salati ne da yawa. Aka kai shi ƙara. Kuma aka investigation sai da ya tabbatar salatin da yake ba da niyya ba, shi dai ya karanta an ambaci manzo sallallahu alaihi wasallam sai an ce sallallahu alaihi wasallam kaza da kaza, ko baya nufin kaza da kaza da ka aka yi wajen awa 3 ana mata tambayoyi, kawai yana cewa yana cewa sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka ga yadda ake meeting, saboda yadda ake ɓoyewa. Shugaban wani professor a Jumhur malaminmu yake cewa shine shugaban ɗalibai na MSS, kamar ka ce MSS a Jami'atul Khartoum, University Khartoum. Shi makaranta ta kirawo ta naɗa kwamiti, ta ji kishin kishin an kafa wata ƙungiya ta musulunci suna mitin, kana daga cikin wanda za ku nemo mana su, kuma shine shugaban. Saboda tsabar ɓoyewa da tactics, shine shugaban fa na jami'ar gabaki ɗaya, kuma shi aka naɗa kwamitin ya nemo su. Ya ce alhamdulillah, ya zo ya faɗa ‘yan uwa, ya faɗa ‘yan uwa, ya ce jama'a an naɗa ni kwamiti in nemo ku, na haka sai kowa a hankali. Da an yi miti in kuka yi yamma sai ɗauki ‘yan kwamiti a yi gabas. Haka aka yi ta yi har aka gama jami'atul Khartoum ba a san shi ne ba. Sanda aka gama ya zama wani malaman suke ce au, wai kai ma daman kana tare da su. Wato tactics da hikima. Kuma wannan duk ina suka same shi, duk ina suke yi wannan irin yadda suka gani lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suke bin irin wannan tsarin.
Wa nahnu 70 rajulan wa ma'ana imra'atan min nisa'ihim, muna.